Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Ne mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a
Control. Ka bincika mana daga ranar da Bala Haruna ya fara aiki a wannan kamfanin zuwa yau ɗin nan da nake maka magana. Duk kayan da ya ɗauka, a duba invoice ɗinsa, shigarsa da kuma kuɗaɗen da suka shigo. Ka tabbatar da cewa daga ran da ya soma aiki zuwa yau, duk kayan da aka gani ya ɓata ko guda nawa ne, a rubuta shi, sai sun biya. Wallahi sai ya biya. Kamfani ba zai lamunci wannan rainin hankalin da wulaƙanci ba. Ka duba, na baka daga yau ɗin nan zuwa gobe.
Shikenan ranka ya daɗe, babu matsala.
Ka jawo kanka, ka jawo kanka. Look at you, a matsayinka na babban mutum mai iyali, gashi a banza kun nemi ku ha'inci inda kuke cin abinci. Yanzu gashi nan ka janyo an kore ka. Yanzu gashi nan ka janyo takarda za a rubuta a kore ka daga wannan kamfanin domin baka da amfani.
Ranka ya daɗe. Dan Allah, ranka ya daɗe. Dan daraja Annabi, a taimaka min yallaɓai. Billahi lazi wallahi hasilin abin da gabaki ɗaya ba abin da yake bani wallahi bai taka kara ya karya ba. Dan kankara abin ne yallaɓai, da Allah a taimaka min, ga iyali. Dan Allah da Annabi yallaɓai, ina tuba nake dan Allah yallaɓai. Wallahi ya jefa ni a masifa. Ya jefa ni a bala'i ranka ya daɗe. Ya zan yi ranka ya daɗe wallahi, ga iyali, ga yaya, ga mata. Dan Allah na tuba nake. Don ranka ya daɗe.
Ka sani wannan ita ce sakayya da take faɗawa duk mutane irin ku, makamancinku, masu zamba, cin amana da rashin gaskiya da riƙe amana. Irin wannan sakayya ce take faɗawa kanku. Da ka yi haƙuri ka riƙe ƙalilan da kake samu ga sana'arka, da ya ishe ka rufin asirin da za ka ci da iyalanka da 'ya'yanka da matanka, taimaki wasu da halak ma ba da haram ba. Don haka wannan izina ce a gare ka.
To ranka ya daɗe, gaskiyar magana yanzu saura Abdul Stokifa, bai kamata a ɗaga mar ƙafa ba.
Adamu, ka je ka kirawo min stokifa, shi ma a kawo shi nan mu bi ta kansa. Fita, fita.
Assalamu alaikum.
Menene?
Yallaɓai. Manaja ne dama yake kiranka a ofis ɗinsa.
To sai me idan ya neme ni? Za ku kashe ni ne? Na ce za ku yanka ni ne? Ƙarƙari a ce an kore ni daga ofis ɗin nan. To idan an kore ni sai me? Ba zai hana ni abin da na je in nema in ci. Kar ka manta, a cikin 'yan shara aka je aka ɗauko ka, aka yi promoting ɗinka. Ko takardar sakandare baka da ita.
Wato ranka ya daɗe, Ni na ganin magana kwali, na yi karatu ko ban yi karatu ba, duk ba ita bace ba. Yanzu magana ake yi ta bincike. Don haka aiko na aka yi kuma na zo na isar da sako.
To, ɗan aike, kar ka manta, ko da a ce na je an bincike ni, kamfani sun sa na da kuɗin nan. Ka sani, ni na rasa ne kai ka rasa, domin ba gidanku za a kai kuɗin nan ba. Kamfani za a mayarwa da kayansu.
Ya, hakan dama shi ne fi cancanta a yi. Tunda dukiyar ba tawa bace, ba taka bace ba, mallakar kamfani ce. Na baka lafiya.
Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Adamu. Na'am. Yau ga su. Ga shi kai. Ina shi Bala Haruna direba? Kira shi.
Ok to. Mambala. Bismillah.
Binciken da muka gudanar ya tabbatar mana cewa da sahalewarka da saninka aka fitar mana da mota ɗaya daga cikin kamfani aka sai da ita ba tare da umarninmu ba.
Ranka daɗe, wannan magana da kuke fa ni duk ban san komai ba. Kawai idan dai kawai ana so a kore ni a kamfanin nan, a kore ni, ba sai an bi ni da sharri ba.
Mun samu cikakken bayanai daga wajen abokan aikinka Bala Haruna direba da kuma Adamu. Kuma dukkaninsu abokan aikinka ne, kana tunanin cewa duk abubuwan da suka faɗa na shaida a kanka ƙarya ne, ba haka ne ba?
Ranka ya daɗe, ni fa ƙarya suke mun fa. Wannan da kake ganin sa, ranka ya daɗe, mugun munafiki ne, annamimi ne, kowa ya san shi wajen ƙarya da munafurci. Shine za a yarda da maganarsa, ni kuma a ƙaryata ni?
Bala Haruna direba, ƙarya ne abubuwan da ka gaya mana dangane da storekeeper? Ƙarya ne sharri ka masa? Dama ƙarshe da kake masa?
Dai ai ranar wanka ba abun cibi, wallahi ba ƙarya ba ne, gaske ne wannan magana wallahi ranka ya daɗe. Wallahi gaske ne. An yi ba abin da ba ba. Duk gaba ki ɗayan yi wallahi.
Ranka ya daɗe, ƙarya yake mu. Wannan da kake ganin sa wallahi maƙaryaci ne, ni ban san wannan magana ba.
Shikenan. Mun ji Bala Haruna direba ƙarya yake maka. Shi kuma Adamu da kuke aiki tare kai da shi, da kai masa alƙawarin za ka ba shi naira 3,500,000, shi ma ƙarya yake maka?
Ranka ya daɗe, shi ma ƙarya yake mu.
Dakata musu. Wannan Adamu da kake gani ba zai taɓa maka ƙarya ba, domin darajarsa ta fi ƙarfin ya zo yana ma ƙarya.
Adamu da yake ƙaramin ma'aikaci shine zai faɗi magana a yadda da maganarsa? A cikin kilina fa aka ɗauko shi fa, ina ya san wani kan aiki? Ko karatu fa bai yi ba fa.
To bari an gaya maka sto in baka sani ba, shi wannan da kake gani yana tare da kai a ƙasar Malaysia ya yi digiri ɗinsa na biyu.
Ranka daɗe, ko dai ba na Adamu kake nufi ba?
Ƙwarai kuwa, kuma bara ka ji, shi wannan asalin Adamu da kake gani, bara in baka tarihin wane ne.
Ya isa manaja. Ko ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba, ta tabbata yana cikin laifi tsamo-tsamo. Don haka ya rage ruwansa ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya ko kuma ya ƙarya ya dawwama a cikin ƙasƙanci.
Illa iyaka kenan.
Ka wulaƙanta kanka Abdul, kuma ina so ka sani duk abin da ya faru da kai wallahi kai ka jawo kanka, kai ka jawo kanka. Gaba ɗaya za mu ɗau hukuncin da ya dace daidai gwargwado a kan ku biyu, da kai Bala Haruna da direba, da kai kuma stokifa. Za mu ga abin da ya dace a kanku, za ku saurara, za ku gani. Ku fita kuma mun ofis, ku fita kuma mun ofis.
Iyalina.
Abba, dama mun zo maka da wasu maganganu masu mahimmanci ne, kuma na san idan muka faɗa maka, na san za ka ji daɗi sosai wallahi Abba.
Allah ko? To ina jin ku.
Abba, mun yi wa kanmu faɗa ne, bai kamata a ce komai kai za ka ɗauka ka bamu a gidan nan ba.
To, har ku ne yanzu wannan tunanin ya zo zuciyarku? To, amma na ji daɗin wannan magana. Ina jin ku.
Abba, mun gane yanzu, mu da kanmu mun yi wa kanmu faɗa. Mun samu sana'a, shi yasa muka ce mu zo mu faɗa maka.
To, ai abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau wanda ba tun yanzu ma ya kamata a ce wannan tunanin ya shiga ƙwaƙwalanku ba.
Abba, mun riga mun shirya tsaf.
Kuɗi ne kawai matsalar mu, Abba.
To ai ba ku shirya ba kenan. Ai shi kasuwanci sai kana da kuɗi a ƙasa sannan za ka yi ƙoƙari ka fara shi, ya baka riba, ya baka uwar kuɗi. Amma in baka da kuɗi sai dai a yi ta zance kawai. Ai ba ku shirya wa business ba.
Abba, kar ka katse mana hanzari. Idan muka shirya, duk wata shawarar da za ka bamu sai ka bamu daga baya.
To shikenan, ina jin ku.
Abba, ni motoci nake so in so sayarwa.
Kyan hali zane iya.
Ka bani naira miliyan 50. Idan kuma ka samu wancan kuɗin sai ka ƙara ƙara mun in ci gaba da business.
Abba, ni kuma akwai abokina da yake harkar gold a Dubai. Shi ne nake so ko miliyan 30 ka bani na bi shi ni ma mu fara shigo da kayan tare.
To duk na ji bayananku. Kun gama ko akwai sauran wanda zai ƙara cewa wani abu?
Abba, mun gama.
To dukkanku ba ku da hankali. Yanzu ku in ban da rashin tunani kun fi kowa sanin halin da nake ciki. A wannan yanayin da nake ciki zan ɗauki miliyan 100 in baku?
Amma yanzu Abba, bayan da za a yi ko ɗan wani abu ne ka samo mana mu fara da shi yanzu?
Ai yanzu ko naira 5,000 ba za ku samu daga gare ni ba. Ba za ku samu ba.
Iyalina.
Abban, gutsurin ma biredi?
Ai, it's okay. Ba inda akwai madara nan ba kawai.
Ya isa wannan ɗin?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Abba, dan Allah ni kuwa roƙe ka wata alfarma.
To, wace alfarma ce kuma, Adamu?
Abba, dama dangane da dan Allah ina so ne ka sa baki a yafe wa Malam Abdul da Bala dangane da abin da suka yi. Saboda in ya so ko daga baya ne a kore su, in korar ce ta kama, saboda yanzu na tabbata ba su da abin da za su iya biyan barnar da suka yi.
Wato ka gane, ba rashin tausayi ne yasa aka yi hukunta mutum ba.
Na'am.
Ba kuma kuɗin su ne muhimmai ba. Muhimmin magana shine a yi hukunci, ba zan ce mai tsanani ba, amma hukunci na adalci domin ya zama darasi ga na baya. Wannan shine muhimmi. Ka fahimta?
Na'am.
Eh.
To Abba, idan na fahimta, kana nufin yanzu haka hukuncin zai sa kamar wato tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro kenan.
Eh to, haka ɗin ne. Da yawa mutane ba sa son kiyaye doka da oda, kuma ba wai don suna tsoron Allah ba, a'a, sun fi tsoron irin hukuncin da za a yi musu. Ka fahimce ni? Ɗaya kenan. Na biyu, wato al'amarin al'umma ya riga ya kai wani irin mataki. Yanzu nan za ka samu mutum ɓarawo da bindiga dumu-dumu ko ɗan fashi da makami, amma a ƙarshen an je an shiga an fita sai gan shi akan titi yana yawo. Kaga irin waɗannan abubuwan su ne kullum muke ƙoƙarin mu ga cewa an kauce, a yi hukunci ga babba, a yi shi ga ƙarami, da mai gata da mara gata. Ka fahimce ni? To wannan shine abin da nake son ce ma.
Haka ne Abba. Abba, na gode sosai da fahimtar da ni da kake yi abubuwan da za su taimaka min a rayuwa. Na gode, Allah saka da alheri.
Ai ba sai ka gode ba, wannan sauke nauyi ne a matsayina na uba, kasance na ɗora ka akan layi, shine kullum abin da nake gaya maka.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na labarai. Kanun labaran namu za ku ji inda cewa a wannan jiha tamu mai albarka manoma da yawa sun samu riba. Sannan za ku ji cewa yau ne kotu ta soke takarar mai girma gwamna bayan hujjoji da shaidun da kotun ta samu na kama shi da laifin takardun ƙarya. Shari'ar wacce aka ɗauki tsawon wata 8 ana takaddama a kanta ta zo ƙarshe ne bayan da alƙalin babbar kotu ta ƙasa Justice Mani Ɗan Baba yanke hukuncin haramtawa mai girma gwamna sake yin takara a wannan jiha. Inda kotun ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ta gaggauta ba jam'iyyar MKL lokacin sake gudanar da sabon zaɓen fitar da gwani kafin ƙarshen wannan wata.
Girma gwamna bai samu takara ba?
In dai bai samu takara ba, to babu shakka da wuya in samu kuɗaɗen da na yi kwangila. Hello, Commissioner. Kana ofis ne? Eh, ina so in zo ne yanzu. Eh, ka jira ni da Allah. Na sa ma a fito da motar yanzu, canji kaya kawai zan yi in taho yanzu. Akwai bayani ne. To. Kwamishina, yaya aka yi mai girma gwamna ya yi sakaci aka kada shi a wannan shari'ar da bata takara ta karya ba? Wannan fa abu ne wanda ya kamata mai girma gwamna ya sayi alƙalan nan ya biya su domin a jaddada mishi takarar nan. Bai kamata a ce ya faɗi ba.
Alhaji, duk ƙoƙarin da za mu yi akan mai girma gwamna ya samu nasara a kotu, Alhaji, mun yi. Abin ne dai kawai wallahi ya fi ƙarfin mu, Alhaji.
To yanzu kwamishina, da yake mai girma gwamna ba a bashi takara ba, menene makomar kuɗaɗe na da suke wajen gwamnati?
Alhaji, ba ma fata wani jam'iyya ta karɓa wannan takarar. A yanzu haka ma muna matukan ƙoƙarinmu a kotu, Alhaji, mu gan cewa jam'iyyarmu ta karɓa wannan takarar, Alhaji.
Ka san fa idan jam'iyyar adawa ta ci wannan mulkin, ba lalle ne su biya mu kuɗin mu akan lokaci ba, ko za a biya mu wallahi ya kwashi shekaru.
Ba za mu taɓa yadda, Alhaji, jam'iyyarmu ta faɗa wannan jihar ba, Alhaji.
Amma gaskiya kotu ba ta yi mana adalci ba sam.
Ka kwantar da hankalinka, Alhaji. Idan jam'iyyarmu ta ƙara cin wannan zaɓen, in Allah ya so ya yarda, Alhaji, za a biya ka kuɗaɗenka.
Habba mai girma kwamishina, wannan irin zance ne kwantar da hankalina, kwantar da hankalina. Duk makudan kuɗaɗen nan da na ɗiba na zuba a kwangilan nan, kuɗaɗe ne fa masu yawa fa. Kai, na tiriliyan 1 fa da wani abu, kwamishina. To, ni dai kawai na san mun kulla da hawan jini, ba yadda zan yi.
Hai Alhaji, ka yi dai haƙuri dai, Alhaji.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye tun ɗaya yana rayuwarsa duk a
Na ga kamar yara ne suke rigima ko?
Ranka daɗe, faɗa ne suke. Ƙwarai kuwa.
girma a yi alfahari
To kaga abin da za ka yi fakin da Allah. Yi fakin. A yi fakin nan. Yawwa.
To ya ka kai ni wajen yan sanda ka ce in ba ka Ai raba mu kuma za ka zo ka tare ni.
Baban gida. Baban gida.
Ka daina mun irin haka ba.
Allah.
Baba ya baba ƙyale shi kawai wannan.
Ai mu rigima wai baban gida.
Ka bani raki na gaya ma ko ina gaya ma.
Ka sake shi.
Daina mun haka ba.
Saka shi. Saka shi baban gida.
Za a samu matsala fa. Ina gaya ma ɗauka ɗaya ne ni ma. Za a samu matsala fa. Ya ka kai ni wajen yan sanda kuma yanzu a samu matsala fa.
Za
Allah ni ma.
Alhaji na magana fa.
Allah ka saurara.
Wallahi. Wallahi. Wallahi Alhaji sanna zuwa. Sanna zuwa. Sanna zuwa.
Alhajin Allah, karen sai dan ɗaure kawai saboda ya neme shi ya rasa. Kawai sai ya kai ni wajen 'yan sanda, kuma 'yan sanda sun mana tsakani da shi. Yanzu na to hanya kawai ya tare ni, me yake nufi?
Yanzu ku akan karen kuke nema ku ce za ku kashe kanku saboda shirme? Wannan duniyar da ake neman ilimi, ana neman arziki, an samu ci gaba, ku zo kuna rigima akan kare? Don Allah kan sake jin wannan shirmen da Allah.
Na gode. To da Allah ku ya kai.
Iyalina.
Subhanallah, Abba, Abba lafiya?
Ku kai ni asibiti.
Abba, me yake damunka?
Ku kai ni asibiti.
Bari in kira su Awal.
Wai yanzu Sani, wannan gate din idan aka cire shi kana gani ba za a samu kuɗi ba?
Kai, ya aka yi tunanin mai zo ɗaya da kai? Tun wayewar garin nan tunani na ta ya zan cire gate ɗin nan na saida.
Kai da Allah can. Kawai ka je ka nemi wani abu ka cire kai ka sayar.
Ku zo mu kai Abba asibiti.
Yana ina?
Gashi nan ya faɗi a baya.
Iyalina.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba.
So, sannu Alhaji. Ya kake ji yanzu?
To, kan nawa dai ya daina ciwon yanzu, kawai ba ƙarfi ne jikin, kasala nake ji.
To, insha Allah ita ma kasalan zai rage saboda magungunan da kake sha.
To, amma likita, me yake damuna ne?
To, hakikanin gaskiya dai Alhaji, jininka ne ya hau. Kuma magungunan da muka baka ana samun improvement a kai saboda kana samun sauƙi. Sannan akwai wasu abubuwa ko sharuɗa da nake so insha Allahu in ka kiyaye, in Allah ya yarda za a samu nasara akan abin da yake damunka. Kamar irin su damuwa haka, yawan tunani, sannan ka guji duk abin da zai sa ma ɓacin rai. To in Allah ya yarda in ka kiyaye wannan, lafiyanka zai ɗore.
To ai likita, in na ce ma zan daina tunani da yawan ɓacin rai, na faɗa ne kawai. Amma babu yadda za a yi ma in rabu da yin tunani. Ko da yaushe ina tare da tunani.
Amma Alhaji, kamar yadda Allah ya yi ma tarin dukiya da kuɗaɗe haka da yalwa na rayuwa, ban yi tunanin akwai wani abu da zai sa ka damuwa da har za ka dinga tunani a kan shi ba.
Ai doctor, abin da baka sani ba, samun kuɗin ba shine kwanciyar hankali ba. Sai ka ga wani lokacin ma yawan kuɗin da kake da shi shine fitinar, shi yake kawo duk wata damuwa.
To babu komai. In Allah ya yarda, in dai har kana shan magungunan akan ƙa'ida, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin likita, na gode ƙwarai, na gode. To.
Iyalina. Iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.